Alhamdulillah fa. Yanzu wannan albasa in Allah ya taimake ni, ai bana da ni za a je haji. Tunda na ga yanzu albasa tana tsada sosai. Wannan takin bana da na yi amfani da shi, insha Allah za a samu riba. Amma masu wannan barna, Allah ya haɗa ni da irinsu. Sai sun gane ba su da wayo. A ce mutum ya gama shan wahala, amma kawai a zuwa riƙa masa barna ba gaira ba dalili. Allah ya haɗa ni da irinsu.
Kaga wannan adawan mai gonar, kullum haka za mu dinga turna da shi. Ba dama in taho. Duk ran da na zo zan ɗan yi mai ta'adi na gani. Yasa ba na tahowa ni kaɗai na sabo adda. Saboda na fuskanci taurin kai ne da shi. Amma in ba niƙa shi ne ba, na ga alama ba za mu taɓa samun daidaituwa da shi ba. Ka san me yasa yau na zo direct gare ka? Gani ne duk lokacin da na zo zan yi ta'adi sai ka zo ka wani samun ido. Kawai ka bar ni in zo in cire abin da nake so in tafi. Kaga wannan awar ba abin da za ta cira a albasa. Albasa abin da zan haƙe ta daban ne. Wannan in masara ce, sai dai in kara zan kwanta. Amma ina zuwa da ita ne saboda kai. Na ga mun gurza da hannun abin ya ƙi ci. Shi yasa na zo da wannan saboda in ringa rage ma quality. In za ka bar ni in yi abin da nake so, ka bar ni abin da nake so kawai in wuce.
Kai ko kunya baka ji?
Kunya?
Rasa inda za ka samu sai a gonar tawa?
A.
Kaga wannan adar da kake wani wannan ɗin tafi ba wai zai sa in saurara ma ba fa.
Ka ga magana tauri sai a ƙauye, kar ka ganka a cikin ƙauye. To mu ma yanzu mu ma mun san da muke samu ya karya na ƙauyen muke mu karya na birnin. Yau, bar gani wuƙa ta faɗi, ko ta faɗi akwai aiki.
Kai ya kake?
One one.
Tsaye da kyamarar nan. Wai da kyamarar nan can.